Ba a ma fara ta ba yanzu. Kun gani, tous les pays wannan gashi da suna les forces de l'OTAN là, les Otaniens, ils sont en train de nous encercler. Exercice militaire sun yi shi shekaran jiya, da wannan shekaran jiya suka kare exercice militaire kinsu a Maroc. Don ka na OTAN, États-Unis da su da OTAN sun kare a Maroc suka yi conclure kin shi. Maroc wannan nan Maroc suna da wata babbar base militaire. A Ghana sun yi shi, a Tamale, a Senegal sun yi, kun gani, Cote d'Ivoire sun yi. Duka exercice militaire ne suke yi duka, sai ils sont en train d'encercler les pays de l'AES. Kenan dan su gaya muku muna nan, ba inda muka tafi, muna nan. To a haka za a zo a riƙa wani guerre politique, a haka za a tashi ana samun baraka tsakanin yan horar hula ko waɗanda suke gwagwarmaya sur la toile da sauransu da su yan gwamnati da wani mi. Ai yaƙin wannan gaba ɗaya ne in suka kawo mu shi, ba wanda zai kuɓuta daga cikin mu. Mu da muke nesa, kun gani, mun hi ku ganin abubuwan da yake hatsarin da yake tunkaro ku. To amma kullum muna jan kunne ne, muna shawara, kuma muna fatan duk shawarar da muke isarwa ana ɗaukanta, saboda a matsayin jihadi da muke yi dan Allah ya sa mu kuɓuta, mu gudu tare, mu tsira tare. Saboda ƙasar mu yau in ta tarwatse, mu ma da muke nan muke zamana a nan ƙasar ta Amurka sai mun ji abin, saboda akwai iyalanmu, akwai ƴan uwanmu. Muna ga abin da yake faruwa a Syria, muna ga abin da yake faruwa yanzu a nan gata da suna kusan mu gashi nan Sudan. To haka suke so ƙasar mu ta koma fa. Shi yasa muke zaburar da mutane. Wasu suna cewa kai, dan me za ku ba kanku wahala? Wannan fa abu ne na yan siyasa da sauransu, ku bar su, ku bar su su je su yi abun su, me za ku samu a ciki? A'a, muna neman Allah ya san da mun yi wata rawa, mun taka wata rawa, gobe kiyama Allah kiyaye kar wani abu ya samu ƙasar mu a ce amman wannan abin kun taimaka kun waye ma 'yan ƙasa kai. Kuma mun yi iya gwargwadon mutum da aka yi kude takin wannan, muka tashi muke ta yi, muke ta kiraye kiraye, muke ta faɗakarwa. Mun hau duk wani gidan rediyo da ya kamata mu yi. Nan ga Kibla FM, kusan wajen kusan wata, watanni da watanni na yi a saman shi muna faɗakar da mutane. Eh, to amma ba za ka biye ba abin da mutane suke cewa, a kaza kaza, barazana iri iri, a ko bari ku damu, dan me za ku sha ma kanku kai, ko bari kawai ku ƙyale su, kaza kaza kaza. In ƙasar ta zo ta ruguje, babu wani farar hula, babu wani soji, babu wani dan siyasa, duka za mu rasa ƙasar. To don haka ku harka daga barcin da kuke. Mu da muke wannan muna yi saboda Allah, ba mu yin shi ne saboda wani ya biya mu ko wani ya ga muna yi saboda shi. A'a, wallahi muna yin shi saboda Allah a matsayin na jihadi, saboda Allah ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Allah ya ce dan mi ba ku tashi, ku masu sani, ku masu ƙarfi, dan mi ba ku tashi ku yi gwagwarmaya saboda Allah? Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi. Saboda me? Ha, saboda almustad'afin, masu rauni, min rijali wan nisa'i, daga cikin mata, wal wildani, daga cikin yara. Ha, yaquluna, suna faɗi, rabbana akhrijna, Allah ka hudda mu, min hazihi alqaryati zalimi ahluha, ka hudda mu daga cikin wannan ƙarya, wannan alƙarya, wannan ƙasa azzalima wanda zalunci ya mamaye mu a Nijar, rashin adalci, 'yan siyasa sun kashe ƙasar, sun ruguza ƙasar, sun ruguza ƙasar, talauci ya mamaye Nijar, rashin adalci. Kuma ba yanda za a yi wani mulki ya dawama in babu adalci. Don haka duk wanda aka damƙa mishi amana ta wannan ƙasa, to kowane ne, in baka yi adalci ba, zaluncin ka zai ruguza ka, zaluncin ka zai tafi da kai. Saboda Allah shi Dieu il est juste. Eh, haka ne. To Allah ka sa mu dace. To kenan muna wannan abin a matsayin na jihadi, yanda muke gani 'yan Nijar ga sunan wahala da ta yi yawa, wanda suke dalle campagne éloignée là, ruwan sha ba su da, hanya mai kyau babu. Tunda aka ka demokradiyya, wannan route kin da gare mu RN ita kadai ce, an sace miliyarori a Nijar, amma babu autoroute ko guda a Nijar wanda zaka ɗauko tun daga Yamai ka tahi Difa, ka tahi Agadez, ka tahi kaza. Yau a satar da aka yi a Nijar, billahi allazi la ilaha illa huwa, les autoroutes là, on peut les construire. Et le développement d'un pays commence avec donc les bonnes routes. On n'a pas de bonnes routes. Quel genre de politique on est en train de mener? On n'a pas de dirigeants. On n'a pas cette volonté politique. To Allah ka kawo shugabanni na gari. Allah ka kawo shugabanni masu tausayin al'umma. Ka kawo shugabanni wanda za san gobe gaban Allah za a yi questionner kinsu. Saboda mi? Hatsarin a raba addini da siyasa, saboda 'yan siyasa da ake ɗauka ba san Allah ba, ba sa tsoron Allah, ba su san gobe gaban Allah za su yi répondre ba. Parce que duka wani dépôt da aka baka, duk wata amana da aka baka, wallahi sai ka tai gaban Allah ka yi bayani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukan ku, vous êtes des responsables. Vous êtes des bergers. Et chaque berger sera questionné devant Dieu. Duk wani berger wanda aka baka kiwo na iyalinka, na wane ne, na wane ne, tu seras questionné devant Dieu. Allah, il va te demander.
Je t'ai donné la responsabilité de ces pays-là. Comment tu as géré ces pays-là? To shugabanci hatsari gare shi. Ba wani abin daɗi ba ne wanda suke gani na handamization ne, a sace kuɗi, a sayi motoci, a yi gidaje, za ka mutu, duniya ce. Mata'un qalil. Dan haka mu tsoraci Allah. Siyasar mu dole sai mun sa addini a ciki. In ba mu sa addini ba a cikin siyasar mu, na rantsi da Allah ba inda za mu tai, tura kuma sai sun mamaye mu. To tura nan suna nan suna exercice militaire à travers donc les pays de l'AES. Suna nan. Vendredi suka kare exercice militaire ɗan NATO da Amurka duka sun tai sun yi exercice militaire. Wannan na Senegal ya zo iya nema mai da sai da yawo kuma a je a kashe su. Wanda na ce muku su wayannan su Basirukin nan da Sankokin nan, na ce ko magana su ma ni bani muku, saboda na san ba inda za su tafi, saboda na san aqidar Senghor gare su. Dan haka wayannan ba za su shiga AES ba, kar ku bata ma kanku lokaci. Ai da suka ga aqidar mu Niger, ina ga ko Niger ba su zo ba. Daga Mali, Burkina suka tsaya, su tafi daga can su huce can gaba, ban ma so su zo Niger. Dan haka ku tashi daga barci, billahi lazi ku tashi daga barci. Yaƙi gadan gadan iya nan iya tunkaro mu. Allah Allah, yaƙi iya nan, suna nan suna shirye-shirye. Ku tashi da kanku, ku tashi da kanku. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. To wannan shine muke nuna muku wannan muhimmanci na décolonisation mentale, yan boko aqida, les soi-disant intellectuels. Voilà, c'est-à-dire eux kawai leur pensée c'est quoi? In ba da nasaru ba ne ba za su tafi ba. Eh, yanzu dole sai an maido musu demokradiyya. To don haka dukan ku da sojojin da 'yan horar hular da 'yan siyasa, wallahi ku kama kanku, ku haɗa ƙarhi da ƙarhi, a yi tahiya en symbiose in kuna so mu ci nasara. In ba haka ba za su tarwatsa mu ƙasa. To abun nan tandar sali, wannan shine saƙon da nake turawa ga duka 'yan Nijar. Kowa ya kama jikin shi. Yaƙi suna nan suna shirya shi. Yaƙi yanzu yake gadan gadan muke cikin shi. Allah, kun gani vendredi suka kare exercice militaire na 'yan NATO. Saboda me suka ce? Dan su contrecarrer kin Rasha da China. Rasha da China kenan, Rasha su wane ne da China su waye allié su? AES. Dan su attaquer kin les pays de l'AES. Donc il faut vous préparer donc à une guerre de très haute intensité, comme l'a mentionné le président burkinabé Ibrahim Traoré. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.